الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 22 ne ko da uku, malam Jibin rubuta? Jiya dai ka ce da ɗaya, shekan jiya ma da ɗaya ne. Ina faɗi wanne ne daidai? Daren 23 ko da biyu? Da biyu ko to jibin da ya ce daren 23 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 1056 cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa ba don kuma ba sai don manufofin da a wasa ta salafiya. Allah idin malam ya gafarta masa. Jiya muna karatu ne akan babu qatl Abi Rafi'in Abdullahi ibn Abil Huqaiqi ko? To mun karanta hadisan da malam ya kawo game da kisan wannan babban Bayahude mai suna Abu Rafi' wanda ya gallabi manzon Allah da cutarwa. Mun gama karatu, ina fatan da yake ƙarshen mun karanta da saur-saur, ba wani iskali ko ba wani matsala ko? To Allah sa mu dace. To akwai fa'idoji da Malam Ibn Hajar ya fitar ƙarshen wannan hadisi na Ibn Abil Huqaiq, inda Malam Ibn Hajar ke cewa wa fi hadha hadith min al fawaid, ƙarƙashin wannan hadisi akwai wasu fa'idoji. Na farko, jawazu tiyalil mushriki alladhi balagatu da'awa wa asarra, bayanin halascin assassinating ɗin mushrikin da da'awa ta kai masa amma ya doge akan kabarcin nasa. To ya kamata malam da ya ƙara cewa wa adallaha wa rasulahu, ya ci gaba da cutar da Allah da manzansa, tunda ba dukkan mushrikan da ba su bi manzan Allah ba ne aka yi masu irin wannan. Waɗanda suka yi fice wajen cutar da Allah da manzansa su ne aka yi wannan hukunci ɗin. To da malam ya ƙara da wannan ƙaidin, watakila da ya fi. Da haka wannan hukunci na nan har yau da gobe kuma. Na biyu, wa qatl man a'ana ala rasulillahi biyadihi aw malihi aw lisani, da kuma bayanin kashe mutumin da ya taimaka akan manzan Allah, akan a cutar da manzan Allah da hannunsa ko dukiyarsa ko harshensa. Na uku, wa jawazu tajassis ala ahli harbi. Hadisin yana halastar da halascin leƙen asiri ga abokan kafirai wanda ake yaƙi da su. Mun fahimta? Wata ɗallubu garratihim, da kuma neman ina ne raunin su yake, ina ne za a iya mamaye su. Wannan duk aiki ne na leƙen asiri amma akan kafirai.
Da haka ya halasta gwamnatocin musulmi da shugaban musulmi su san halin da abokan adawa da abokan gabanmu suke a ciki, sannan ta ina ne in an bullo masu za a yi cin nasara a kansu. Wannan kam ya halasta in ma bai zama wajibi ba, musamman a wasu lokuta ɗin. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Haka yake. Amma mu musulmin yau mu ne muke da gafala, su ba su gafala akan ba, tunda mu har za su iya turo mana mutum ya zama limami a cikinmu. Kun fahimta? To kaga su ba su gafala ba kenan, za su iya turo mutum da sunan abin nan. Professor Daud Ujebi ke ba da wannan labari din. A garin Kano aka yi wannan abu. Ladan ne har limanci yana yi a masallaci, ashe Kirista ne. Tsawon shekarun da aka yi, sai da wa'azi ya wa'azi, professor ya kawo haƙiƙanin al'amura, sannan ya tashi kalmar shahada. Aka ce lafiya ladan? Ya ce a ai yanzu ya musulunta. Da fa ya ce ai shi ba musulmi ba, duk tsawon lokacin da ke mutane sallah shi ba musulmi ba ne. Ina fatan fahimta. An turo shi aiki ne zo yi wannan aiki din. A haka aka turo mana Mai Tatsi Ne da sunan musulunci.
Sallolin da mutane suka yi a baya.
Eh?
Sallolin da ya ja.
To sallolin su ba komai ba, sallolin su sun yi in dai an yi ruku da sujuda da sauran shuruɗa da arkan sun cika, sallolin su sun yi. Ina fatan fahimta. Ban ji ba. Limancin dama yana limanci ma shi har limanci yana yi. Kun fahimta? To haka aka sana'anto mana wannan gashi nan masussuka ɗin nan shi ma. Shi ma kana ganin ka san wannan yana kamfen ne ga Kiristoci, ba amma ga musulmi ba. Don musulmi ba ya karanta hadisan manzon Allah, bai karanta malaman musulunci gaba ɗaya, ci mutuncin su. Don masussuka wani malami da shi da duniya, a duniyar malaman musulunci waye da shi? Ya da Ɗahir Bauchi ne? Nasiru Kabara ya da su? To in suna da hankali sai da ya da su? Ya ce hadisai ba su inganta ba, ya ce Jawahirul Ma'ani constitution ne, Bible. To waye da shi kenan? Da wani addini, da me za su yi addini sun ce ya da su? Da me za su yi addini? Su ma dan bai da su ba, ba wanda ya da shi. Da haka suna turo mana mutanen su ko ina da abin nan, suna binciken halin da muke ciki ɗaya bayan ɗaya. To musulmi bai kamata su gafala wajen sanin halin da abokan gaba suke. Kun ga muna nan saboda tsabagen bacci har aka sana'anto mana Boko Haram a ƙasar nan. Saboda tsabagen bacci muna nan har aka sana'anto mana bandit, wannan barayin shanu ɗin. To ba mu san gobe me za a sana'anto mana ba kuma. Kuma hakan yana faruwa sakamakon gafala da rashin sanin halin yau da ake ciki. Allah sai Allah ya kiyaye. Don haka idan kuna da abokan adawa to lalle ku ringa sanin halin da suke ciki. Amma kuma abin da zai baka haushi da takaici, sai ka samu a mu musulmi wai mu ne muke aika a san sirrin wasu musulmi yan uwanmu kuma. Allah sa kun gane. Sai a turo ne zo shiga islamiyyar ka, wai ji me kake faɗa, yana zuwa yana kaiwa labari. Sai a turo wajen inda kake majalisi ya zauna yana kwaɗan labari yana kaiwa ƴan uwanka musulmi wai don a san ta ina za a bullo maka, ko kuma don a ga kurakuranka. Har ta kai malami zai aika da ɗalibin majalisi ba don komai ba, don je koyi karatun da ake a wajen ba, sai don ya ji me ake a wajen kawai. Ya zo ya faɗa a ce ka gani, a ci mutuncin wancan malami, ko kuma a san ta za a bullo masa. To kaga fa badalal ladina zalamu kenan. Ga inda ya kamata zai su yi aiki can, sun juya kan ƴan uwansu musulmi. Musulmi ba ka bin shi, Allah ce wala tajassasu. An hana ka bibi musulmi dan uwanka ka san menene kwab kwab abin nan, me ruwanka da shi. Annabi ba cewa mun husnul islam mar'i tarkuhu ma la ani. Yana ga kyan alamar nagartar musuluncin ka, abin da bai shafe ka ba ruwanka da shi. Ina fatan fahimta, abin da ba ruwanka ba ruwanka. Wala tajassasu, kada ku binciken asirin ƴan uwanka musulmi, ka ringa leƙa ka san menene kaza kawai saboda kada bakin ciki, ko kuma ka gano me wa ka gan shi ya cancanza riguna, ya canza mota, shine kake so gano ta ina ma ya samu kuɗin. Na ruwanka? Ai dai ba kuɗin ka ɗiba ba, ko na ka ɗiba ko na babanka. Ya da na babanka bai da naka ba, bai na abin da ba, ina ruwanka da inda ya samu kuɗi? Kamar sai ga ai ta bincike, ai ta bincike, sai ga ana ta analysis, a ɓata lokaci ana analysis ta ya samu kuɗi, me yake ya samu kuɗi.
Wannan duk abin banza ne, kawai ɓata lokaci ne, ba kuma rayuwar musulmi ba ne, ballantana wanda ce shi salaf ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. Amma in ana so a leƙen asiri, to kun jin za ku je ku leƙa wayya aka yanzu wannan abin zama mana ruwan dare, aka zama bandi, zama ya za a ina mai asalanci, ya za a kaza da kaza, ya kaza muke ciki, ya muke son matsala kan kaza. Abin da ya kamata ku yi kenan, wanda ya taimaki addinin ku taimake ku. To amma ba shi mutum musulmi ke yi ba. Allah shi kyauta. Wala ce wal akhdhu bi shidda fi maharabatil mushrikina, da riko da tsanani wajen yakan mushrikai. Wa jawazu ibhamil qawli maslaha, kuma ya halasta sa kai zance saboda maslaha, ka ki bayyana inda ka dosa a maganarka. Wa ta'arrul qalil min al muslimin al kathir min al mushrikina, da kuma tunkarar yan kaɗan cikin musulmi su kankarin kafirai masu yawa. Ya halasta kamar da wa'annan yan kalilan man da aika su wajen wannan gari guda na kafirai Yahudawa, kuma suka tunkare su. To haka ya halasta. Dama ai su musulmi galiban dan nasara suke ci, ba wai dan yawan su ba ne. Dan har sai da Allah ya masa gori cewa man nasru illa min indillahi, nasara ba daga ko inda ke ba sai daga wajen Allah madaukakin sarki. Yawan musulmi dama ba shi ke ba su nasara ba, tsabar tattalinsu da makamansu ba shi ke ba su nasara ba. Ina fatan fahimci wani abun. Dan ka je karanta da yaƙin Badar da aka yi, da yaƙin Uhud da za mu karanta yau, da yaƙin Hunaini, da yaƙin duk da aka yi, za ga galiban kafaran sun mene, sun fi musulmin yawa. Hal Hunaini ɗin da musulmi ɗaya cikinsu yake cewa yau muna da yawa, a haka ɗin abbas kai kafaran yawa ɗin ba. Amma kuma Allah ne ke ba da mene, yake ba nasara. Yaƙe-yaƙen da sabon manzan Allah suka yi bayar rasuwar manzan Allah wajen kare addinin musulunci da bashi kariya da ba musulmai kariya da kuma ƙoƙarin haɓaka addinin musulunci, za ga ba su ke da yawa ba. Mun kanta da ku yaƙin Yarmouk a cikin Bukhari ɗin nan ko, wanda za ga musulmi wasu wuce mutum 70,000 ba watakila ko 80,000, sai ga kafirai sun kai 250,000. Amma ga Allah ya ba musulmi nasara. Da haka nasara tana wajen Allah ne, Allah ke ba da ita, ba tarin yawa ba, ba tarin makamai ba, ba kuma tarin ilimin kimiyya ɗin ba. Na kun fahimci wannan abu. Da haka abin da zai ba musulmi nasara har yau har gobe shine Allah ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. To al-iman shine zai ba musulmi nasara. Ina fatan fahimta. Shine bin Allah Maɗaukakin sarki da bin manzansa. Wannan iman da muke magana da ake ganin kaman ba zai yi ba, wallahi shine zai ba musulmi nasara a duk inda suke. Amma cewa mutum mutanen musulmi ya kamata mu samu 'yan kimiyya, haka ne, ba kuskure ba ne wannan magana. Mu samu lawyers, ba kuskure ba ne. Mu samu economists, a samu duk kaza kaza. Don wasu na ganin kawai sai wannan hanyoyin cewa za su ba nasara. A'a, duk wa'ancin hanyoyin ka tara su, idan ba nan in ba imani, ba dole ne ka sami nasara ba. Wannan possibility ne, akwai ka samu nasara, akwai ba ka samu nasara ba. Amma idan aka sami imani nagartacce, imani nagartacce da sunna, sai za a samu wa'ancan koya ne, sai Allah ya ba da nasara. In ka 'yan takuban da sabai suka je Badar da su, da 'yan raƙuman da dawakin sun tafi da wasu, amma sun tafi ne guzurin imani, guzurin makaman kuma fa babu yawa, sai Allah ba su nasara. Haka aka kuma aka kai ba. Haka yaƙin Uhud da za mu karanta yau, kafirai su 3,000 ne, musulmi 700. Ina fatan fahimta. Sun ninka ya kai nawa? So biyar ko so shida. To da 'yan makaman, a musulmi ba mai doki ko ɗaya, amma kafirai suna dawaki 200, kamar ka ce tankoki. Mun kuma musulmi ba mai toki abin nan ko ɗaya. Haka aka tafi da wannan mene 'yan abin da Allah ya sauƙaƙe na makamai, sai aka tafi da tarin imani kuma. Da haka Allah ana zuwa sai ba da nasara. Karan farko musulmi suka ringa gididdibe su, suna zubar da su, har suka ringa falfala a guje, har mata sai ta yi da hijabunta ta naɗa zare ta zuba a guje cikin kafarai. Ina fatan fahimta. To sai da imani ya sauka, sannan sai Allah ya sauke nasara. Sai da wasu ka saba manzo Allah ya ce ku tsaya nan, suka sauka, Sannan sai Allah janye kuma nasara, sai dawo da kafirai suka zo kuma suka danna. Duk wani ga cin darasin da kamata a samu. Ko kun lura yaƙin da aka yi kan ce man lokaci dai a wajen nan, ina ji ai kun fahimci darasin da ke cikin wannan karatun. Shine ba wai tarin makamai da tarin yawa shi ke ba da nasara ba, wallahi tsabagen imani. Sannan sai ku yi abin da gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe muku, ku je da wani ku ta sai Allah sai ba da nasara. Ina fata ku fahimci wannan abu. Ku duba duk dai batar naƙar da ake a garin Falastinu, duk batar naƙar da ake, batar naƙar da ake a ce ƙasashen duniya wanda ake cewa su fafawan duniya duk sun taru akan wannan ɗan ƙauye. Dan Falastina ƙauye ce, amma su kasa cin yaƙi a garin da hanzu ba su yaƙi a Falastinu ba. Me sun yaƙi? Ka ce za ka yi kaza, ka kasa yin wannan abin shekara 2 ka a cibin abin da kake nema, mutanen ka kama ka kwato ka ya gagare ka. Ko sun yi kwatowa? Ko mutum ɗaya ba sai kwatowa ba. Kun fahimta? Ina shugabannin Hamas, ko mutum da ba iya kamawa ba, sai dai a gumurzu ya mutu. Ka ko baka ci nasara ba, kana so ka kama shi ne kai jima gashi na kamo shi, sai zama baka iya ba, a gumurzu ne. Gumurzun ma na ɗaya ma da tsautsayi ne, baka ma san yana wajen ba, ni ma tsautsayi ne fada din. Don haka har yau Hamas suke da nasara a yaƙin, ba Isra'ila ba. Duk ka je ka masu bincike masu nazari kan abun suna faɗa cewa Hamas suke da nasara a yaƙi din. Iyaka wancan sun rushe gidaje ne, sun yi kaza da kaza, sai da aka zo a takarda aka rubuta aka je yana, sannan suka samu damar samun mutanensu. Amma wancan da ba su da imani, yan wancan ba Colombia ba, ya sunan ɗaya ƙasar Venezuela, da ba su da imani, kiristoci ne. Minti nawa aka, awa ɗaya ne aka je aka ɗauke ma shugaban ƙasa. Awa ɗaya aka je har tsakiyar fadar ƙasar aka je. To wayannan duk sojojin an zuba su a Isra'ila, a birnin Falastinu, in an zuba maɓɓar da su ake kawai. Sai aka daina kawo saboda asara da ake yi. To an gama an kashe soja wajen dala miliyan kaza yayi training, an kawo 'yan Falastina ƙauya sun kashe shi. Dole aka daina jawa har su Yahudawan wanda aka ba da training ana tsoron su a duniya, sai aka daina tura su fagen yaƙi din. Saboda mene? Saboda ana tsoron dan Hamas ko dan Assam za su batar da su. Amma yau ga shi wani wanda ba da imani malam, rana ɗaya an je an gaba ɗaya ƙasan ma an si an mene, an hijack, an kama ta gaba ɗaya, ɗauke shugaban ƙasa an tafi da shi da matarsa. To ka gani yadda imani ke da bambanci. Da haka imanin, wato wannan karatukan da muke muna cewa in aka bi za a ci nasara, da yawa ba su yadda haka zai kawo nasara a cikin ƙasa ba, ba su yadda cewa wannan zai ba musulmi nasara ba. Abin da wasu ke kallo da yawa musulmi wasu na daban, ba abin da Allah ya nuna mana ba. Jama'a kun fahimci wani abin ko? Allah ya samu dace. Don haka mu wannan ita ce hanyar mu ta manhajin salafiya na kawo canji, ba hamasa ba, a ilmance da tarbiyyar imanin mutane. To idan aka yi imani, to imanin kuma zai shirya ka cewa ka je ka shirya yaƙi din. Dole mu samar da wasu ilimin kimiyya, a samar mana da cikin masu ilimin lissafi, masu ilimin kwamfuta, da ma za mu iya shiga ƙwaƙwalwar ta ƙullumar masu abin muwa mai shige mai ne mai masa ɓarna a ciki. Dole kuma a samar da wani a cikinmu. Ina fatan fahimta. To mun ka haka sai mu ci nasara, amma dan mun samar da wa'ancan babu imani ba za ka yi ko'ina ba fa. Allah kyauta. Wal hukm bid dalili wal alama lisdalali abin atiqin ala abi rafin bi sauti. Sannan ya halarta a hukunci da dalili da alamomi, ka ce eh kaza ne. Saboda Abu Rafi ɗin nan, abin nan Ibn Abi Atiq ɗin nan, ya aka yi iya sarar wancan bai hude, sauti da ya ji da alama da su abubuwa, ba dan yana tabbaci ba. To da haka wasu dalilai suna isa ka wanke ka ce kana ganin kaza ne. Kuma cewa abu wani lokacin za a tambayi malami a ce me ma'ala gabata me hukunci ka, zai ce eh babu komai, ko kuma yana ganin cewa ya halarsa, ko kuma ce bai halarsa, yana ganin bai halarsa ba. Sai wani ce to a jawo mashi aya, kun fahimta, ko a jawo mai hadisi da aka ce bai halarsa ba. A'a, wasu dalilai ne na ilmomi da ya haɗa ya bashi hukunci, ce maka kaza ɗin yana ganin ba daidai ba ne ko ga daidai ba. Komai ne ake da nasi ke da aya ko hadisi ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. To wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo. Malam ce babu gazwati Uhudin. Wannan babi zai bayani na yaƙin Uhud. An fahimta? Yaƙin Uhud an sa mai suna yaƙin Uhud ne Saboda dutsen da ke garin Madina mai suna Uhud. Ko mun ci wani abun ko? To, da dai dalilan da ya sa malamai suka ambata cewa dalilin da aka sa mai suna Uhud kaza da kaza, da wasu maganganun cewa Annabi Haruna ya rasu a wajen da dai sauransu, wanda ba wani dalili da shari'a masu ƙarfi a kai. Amma dai abin da ya tabbata shine an ce mai yaƙin Uhud ne saboda an yaƙi a wajen wannan dutse na Uhud din. An ce bai wuce farsaki guda ɗaya ba a lokacin daga cikin garin Madina, amma yanzu kuma ai a tsandume ke ma a garin Madina din. Ina fatan fahimci wannan abin. A da ne ake ce mu farsaki ɗaya tsakanin shi da Madina, amma yanzu ya zama dan Madina, shi ma ya zama cikin gari. Kun fahimci wannan abin ko? Sandiyar wannan yaƙi na Uhud din ta ɓangaren kafirai shine da aka yi yaƙin Badar. A yaƙin Badar, in ba ku manta ba, Allah ya ba musulmi nasara. Wa laqad nasarakum wallahu bi Badrin wa antum adilla. Allah ya taimake mu a yaƙin Badar, ba mu da yawa. Allah ya ba da nasara. Aka kashe mutum naucin kafirai? Eh, mutum 70 ko? Aka kama nawa? 70 a ciki. Da aka kafirai sun tafi gida, wanda suke sauro suka koma gida suna kuka. Aka yi ta kukan mutuwa, mata suka yi maza tawaye cewa wallahi sai mazan sun ɗauko masa fansa. To shine sai kafirai suka ce to za su ɗauko fansa next year kenan. Shine aka tara aka mene wannan ribar da aka ta kasuwancin, za ku tuna, wanda ita ce sandi yaƙin na Badar kenan. Sai aka tara, aka shirya sojoji, aka sai makamai. Abu Sufyan ya aika kuma da wasu Ahabish, makota wanda ake da alaka da su, aka tara sojoji masu yawa. Shi na suka kai wannan 3,000 da makamai, aka taho ɗaukan fansa. Jama'a, kuma ci abun ko? Allah samu dace. To, ta ɓangaren manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, da ya ji labarin cewa, tunda mun sha kanta da kuna ji, manzon Allah ba bacci ke ba, bacci ke da ido ɗaya, kullun yana bibiyar wani hali Qurayshawa suke, su wani hali suke. Shi yasa har aka gama ba taɓa mamaye manzon Allah ba, ba a taɓa mamaye sa ba. Ina fatan fata kafin ai mamaye yana da labari, yana da yan leƙen asirinsa. Da haka ya ji labarin sun to suna waje kaza, suna waje kaza. Sai manzon Allah ce to yanzu a taru, wa amruhum shura bainakum. Allahu akbar. Ka ga wannan waba da shari'a ta zo mana shi, amma muka yi watsi da shi. Ali Muhammad As-Sallabi sai da littafi guda ɗaya, Shura, littafi ne juz'i guda ɗaya da yake kantar da musulmi zama masu tattauna al'amuran su, shi shawara, a ɗauki shawara ƙwaƙwara guda ɗaya bayan an gogayya tunani da tunani. Ina fatan fahimta, an goga tunani da tunani, an daka, an tankaɗe, a samu matsaya, a je a watar da ita. In musulmi suna wani, Allah ba zai gushe yana ba su nasara ba. Ina fatan fahimta. Amma al'amarin shura ba abin da zama banza a cikin mu irin al'amarin shura. Ba ma shura. Ina fatan fahimta wani abu. Baran kaɗa ma kawai ake abubuwa gaba ɗaya, ko kuma ai abu sadahiyat. Eh, to yanzu eh kaza kaza kamata ka kawai sai a yanke hukunci ba ta da zurfafa na matsala ba. Su kuma yanzu duk wannan abin da su kafirai suke mana abu ne da an shirya wani shekara 100 ta wuce, wani shekara 50 da tunanin za a yi kaza din. So an fidda tsari da kaza, ga strategy daga wannan sai wannan, in kaza ya faru ga kaza ya faru. Ai dole ya za ba su ci nasara ba ko ta ɓangaren mu kuma ga raunin imani. Ina fatan fahimta. So manzon Allah mutum ne mai yawan shura, sai da Allah ya ce manzon Allah ma wa shawirhum fil amri. Idan ka tashi za a je yaƙi ko ta matsala da ba nassi, annabi Allah ya ce manzon Allah ka ringa shawara da su. Wa idza innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dhinu. Duk magana shura ake a wajen. Har in ana shura din ba da maka ce eh an kawo mun kaya daga in China, bari zan tafi. A'a, sai oga ya baka, sai annabi ya baka izini fita tukuna. Mai tashin ka zai haifar mana da matsala, dole ka zauna a karasa. Ina fatan fahimci wani abu. Haka Allah faɗa a cikin suratul Ali Imran ko fa'fu anhu fa wastaghfir wa shahrun fil an fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Har sura muke dafa guda ɗaya fa. Me sunanta? Suratul Shura sunanta ma fa kenan fa. Ina fatan fahimta. To manzon Allah yana ga cin abu da ke yana da yawan yin shawara. Kuma in dai kana da mutane masu basira kana shawara, al'amar ka bai taɓa lalacewa ba. Bahaushe har magana yake cewa mai shawara asirin shi Baya rufuwa, amma aikin shi fa baya ɓaci. Haka ne ko ba haka ba? Ai in da ka fita to wani zai ji kuwa. To amma kuma in dai da shawarar nan aiki ba zai ɓaci ba. Ina fatan fahimci abin. To amma kaga mu da yawa an watsi da al'amarin shura gaba ɗaya. Allah ji kan malam Albani, daga cikin wani shawarar da ya ba 'yan izala lokacin da aka samu haɗuwar izalar Kaduna Jos ɗin nan, a kasa kasa ɗin shi mai suna Farin Saƙo. Farin Saƙo ya ba shawari masu tsada. Wayo, da ma za a ce za a ɗauko kasa ɗin nan a bi shi daƙin daƙin, wayannan dirkita kira ke, wallahi ba za a faɗa cikin tabar izin Allah, kuma da sai mun fi ƙarfin haka ɗin. Ina fatan fahimta. To daga ci ya nan maganganu game da shawara, ce duk abin da ku yi, ku kan wani zai yanke hukunci akan ku zauna a yi shawara, a tattauna. In an gama a yanzu, in sai nan da sati za a ci gaba da shawara, a ci gaba da yi. In an gama, ya ce to wanda ya ce wanda executor, wanda ya zartar da shawarar, sai ma ce idan ya je wajen zartarwar sai ga yanayin ya ba da abin da aka tattauna a wajen meeting ba shi za a yi nan ba. Malam ce mene, to kai ya canza shawara ya yi wani abu daban. A'a, ya ce to shi mutanen shiga abin a bari su ya koma wajensu. Mai wa shi ne ke ganin ga inda ya kamata din. An rawa zai ce ba haka abin yake ba. Kai ku je ku nemi kasa kasan malam Nasira ya daddaga magana akan wani abu. Ina fatan fahimta. Amma abin bakin ciki kun sauna bai ka zo kana neman shawarar mutum kawai kamar ka bashi tallan asirin ka ne. Kana neman shawarar zai ce Allah akbar. Kana tafiya ce kaga wannan da zai zo, wallahi wai kaza ce min. To shi da ma bai iya kaza ko bai san kaza ba zai kaza kaza. Ai duk wanda ya zo ce wanda Allah ina son yi kaza ko kuma kaza kaza, ba ni shawara kan kaza, ai ya yarda da kai, ya girmama ka, ya mutunta ka. Ya kamata ka mutunta shi kai ma, ka riƙe mai asirinsa, ka gaya mai abin da ka sani, in kai ne haka za ka yi wa kanka. Ina fatan fahimta. Mutum ya zo ce, Malam Jibrin, idan Allah ina son zan nemi aure a gidan wanci, ya kake gani? Ka san ba su tarbiyya saboda muka ce a ba ai asiri, ai aure mere ne ba a kashe shi, ai mutuwa kirki ce kaza kaza, ka zuga shi. Sai ya je ka zo ka ce wallahi ai baka san za ta zama haka ba, maci amana ne kai. Ran lahira a tashin a wajen mai budura za ka tashi, tutan mai budura nan za ka tashi ran alkiyama, kajin za ka tashi. Amma dole ka ga mai abin da ka san shine gaskiya, shine kuma matsala a kanka in kai ne kai ma. Amma ya muke a rayuwarmu? To duk wani abu sai mun gyaggyara fa zan za mu zama musulmi hakikatan fa. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Idan an ce sai ya kuɓuta da harshe da baki, me kake mani ga zuciya kuma? Dole mutane sai sun gyara, sannan sai mu ga albarka da nasara cikin al'amuran rayuwarmu gaba ɗaya. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. Allah ya sa mu dace. So nan take manzon Allah ya tara sahabbai saboda wancan abin da Allah ce mai shi wa amruhum shura bainahum wa shawruhum bil amri. Annabi ya tara sai to gashi wayannan mutane sun taho, ga adadin su, ga kaza ga kaza, ya kuke ganin za a yi yaƙin nan? Sai ce amma ga wata magana, ni na yi mafarki, mafarkin da ne kuwa na ga abubuwa guda uku. Na farko na ga wasu shanu ana yin yanka su, sannan na ga takobi na tsirinta ya balle ko kuma an ɓaɓɓalla ta haka, sannan na ga wata doguwar riga, na shiga cikin wannan doguwar riga ɗin. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai suka ce to manzon Allah fa ma awwalta, me ka fassara wannan farkin da kai? Sai ce to amma shanu ni da na gani, to ina ganin wasu ne za a yanka a cikinmu. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan takobi ta balle, ya ce yana ganin wanne daga cikin mutanen gidansa zai rasa a cikin wannan yaƙi din. Wannan riga kuma daga dir'un da ya gani cikakke, to shi kenan yana ganin garin Madina ne. Da aka sai to ni shawara ta, ni a shawara ta manzon Allah shine kenan akwai mafita a wannan abin kenan, shine mu zauna a Madina sai ta zama dir'un sabigun, sai zama ta zama mana kariya. Annabi ya ce sai mu zauna a garin Madina, a shirya sojoji da sun shigo lungu-lungu, mu aje matanmu da duwatsu a sama, muna bin su takobi, muna cilla masa makami ba sannan kuma su suna bin su duwatsu suna jifa. To sai mu galabatar da su, aka mu ci nasara a kansu. Ubay Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai, dama kasan akwai tsoro wajen kafarai, sai ya ce shi ma ya yarda da wannan shawara.
Kuma ta har a lokacin yana da fawa a garin Madina, sai shi ya da wannan shawara. To matasa da sauran da ba su yaƙin Badar ba, ka kuma ta bara aka yaƙin Badar, sun ji falalar Badar ke da ita. Illa Allah tala ala ahli wa qala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. To kuwa na fata sai suka ce ai kawai a fita ai gaba da gaba. Ina fatan fahimta. Ba mamaki haɗin mora masu Nana mora an fara caji. Ina fatan fahimta, a fita a buga kawai. Annabi ce in mu tsaya a nan a wannan farkin ga mafita da muka samu. Suka ce ai a fita kawai ya Rasulullahi. Wannan abuwar an yi sallar Juma'a, annabi fara mitin din da su aka yi, aka tattauna dai. Matasa mafi yawan wanda ba su yaƙi Badar ba suna so su ma su je samu wata falala. Wasu kuma suna burin su a manufinsu su je su mutu su zo to shahada. Shine Allah ba mu sha cikin al'umman dai, walaqad kuntum tamannawna al-mauta ko wa qad ra'aytum ko min qablu ko wa qad ra'aytum antum tanzuruna. Kun yi burin mutuwa, to ga ta kuna kallo yanzu kuma kun zura kuma a guje. Ina fatan fahimta. Annabi da ya ji inda aka yaka, to kaga shugaba tun da yaƙin nan da jama'a za a yi ga inda suka karkata. Ina fatan fahimta. Kuma dama ya gabata a kaddara Allah Maɗaukakin sarki sai an yi wannan fafatawar, sai an samu wannan shuhada, kamar da Allah ya ce Allah ya kaddara liyatakhidha minkum shuhada. Allah sai ya ɗauki wasu shahidi a cikin ku. Kuma a baya a Badar da aka samu asara Badar, in za ku tuna hadisin Tirmidhi, mala'ika ya zo ya ba da shawara cewa ko dai a kakkashe bursunonin yaƙi ɗin nan shikenan, ko kuma annabi an shi fansa, amma ya sani cewa za a samu adadin kafarai da aka kashe a bana bara mu a kashe musulmai. Sai sahabbai da annabi suka zaɓin cewa gara a samu wasu kashe an kashe a cikin mu din. To wannan kaddar tana ta tabbata akai. Kamar din mu zo mun gama kai yaƙin Uhud nan, dole za mu kai ayoyin za mu karanta su wajen aya 60 ne fa suke bayani akan yaƙin Uhud a cikin Ali Imran, ayoyi 60. To in muka ce sai mun tafsirin ba zai ja mana allo kuma ko, amma dai ma a dan haska haka akan abin. To akwai kaddara da Allah ya ce fa Allah wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani, sai Allah ce mene? Fa bi idnillahi. Duk abu ne fa da ko ranar Uhud nan fa da izinin Allah ne, iznihi alkauni, izin sa na kaddara cewa aka sai ya riga ya faru. Sai an samu sun zauna kan dutse sun gudu, sai an samu sun gudu, sai an samu kaza, duk fa bi idnillahi. Ina fatan fahimta. Da haka annabi da ya fahimci haka kawai shikenan sai shiga gida. Da ya shiga gida sai suka ya fito da shirin makaman yakinsa, ga silke bullet proof kenan, ga kwalkwali hular kwano kenan, ga kaza, ga tsitaka, ga wai, ya fito a shirye kawai. Sai kuma suka yi nadama. Ina fatan fahimta. Ka ce to fa yanzu ba kamar fa mun matsa wa manzon Allah kenan. To mu me namu ma ai kamata mu jira da abu ne ce bi. A an ba ku dama ne don ku tattauna ku koyi haka, ko bayan ba ni da rai ku ga yadda ake yi. Kuma bayan manzo Allah bai da haka sukan gai tattaunawa. To shikenan suka ce ya Rasulullahi wallahi mun tuba, ka yafe mana, mun yadda za mu ba wanda kace za a zauna gida. Shi a aikin gama ya gama. Kuma ba wani annabin da ya taɓa sa rigar yaƙi zai fita a ce a sulhu sai an je an yaƙin nan. Ina fatan fahimta. To a nan ne shine sai manzon Allah, kun dalilin yadda aka yaƙin, sai manzon Allah ya ɗauki sahabbai aka kama hanya. Ashe akwai munafukai. Ina fatan fahimta. Allah na so kuma la yubahisal ladina amanu wa yamhaqal kafirina. Allah ya so tantance mu'minai ya tsarkake su. Ana so a wayar tsakwa da tsaba mu gane su waye munafukai, dan su matsala ne a cikin mu. Aka tafi riri sai da aka fita gari can an kusa Uhud din, sai wannan Abdullahi dan Ubay dan Salul sai ya ce kai yanzu ni kamar ni in ba da shawara wasu 'yan yara su ba da shawara a ce Muhammadu ya ɗauki shawarar 'yan yara ni ya buki. To ni yanzu ina da ilimi, na san yaƙi, na san kaza, idan muka je na ɗauki al'umma ta aka kashe in ce da su mene? Sai ya ce wallahi ba zan je kashe al'umma ta ba. Kun gani ba ruwana, ban matsa muku ba, amma na koma. Kaga munafiki ko? To al'ummar shi masu bin kabilar shi, 'yan kabilarsa shi da sai suka ce su ma to sun biyo shi, wajen mutum 300 suka yi kwana suka biyo shi. Kaga a cikin 1000 ya rage mana sauran mutum 700, mutum 300 suka bi shi.
Har wasu sun bi shi, kabilar Banu Salma da Banu Haris. Sai ka ga kai, ai wannan kuma ya ga wannan annabi ne, wannan muna sai ka ce kai, sai ka dawo. Shine Allah ce idh hamma ta'ifatun minkum an tabshala wallahu waliyuhuma. Ina fatan fahimta. Shine sai suka yi kwana, su suka dawo cikin sahabbai, suka je suka yi masu wannan manzan Allah ne, ku zo ku yi kaza kaza. Suka ce ai mu ba mu san yaƙi za a je ba, mun ɗauka kaza da kaza ne, launa alamu qitalan lattaba'anakum hum lil kufr yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Ina fatan fahimta. To kun ji yadda aka kenan, shine aka je aka kama ya suka kore, sai zama zallar mumine ne suka je wannan yaƙi din. Ina fatan fahimta. Munafikan kuma Allah ya yauɗe su, ya kwashe su. To wallahi gara haka ba Allah ko ba haka ba, gara haka ma su yoɗe su kwashe. Daga nan kuma ka ga za ga an gama yana ga cikin suka gudu, an gane munafiki da ya kawo shara, an san ta munafiki ne. Ka san amfanin ka san munafiki shine in yi magana ka zama kana aure ita, domin suna da zaƙin baki. In baka gane ba sai ya zira ka, sai ka je ka zo da na sani kuma ya ce maka wallahi ai haka Allah ya kaddara kaza da kaza, ya ƙara dilmi haka. To amma in ka san shi fa, duk abin da zai faɗa fa a lissafe ki a wajenka. Ina fatan fahimci wani abu. To wannan shine asalin abin da ya faru a yaƙin Uhudu. A kamar da mu zo mu ji kissoshi ne, malam zai kawo hadisai da yawa. In satuttukan za mu yi ta bayani a kansu. Muna kan fawaid da malam ya kawo, mai yawa kuma mu faɗa ƙarshe cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khair Ibad, wanda al-Imam Ibn Qayyim Jauziya ya zage dantse sosai akan wannan babi, ya maganu masu yawa masu fa'ida da abubuwa dai da yawa da mu ji na ilimi a cikin wannan babi. Allah sa mu dace. Imam Bukhari da kwalla babi ɗin nan a to ko Imam Bukhari ce babu gazwat Uhudin, ko babun da ke bayan na yaƙin Uhud, wa qaulillahi ta'ala, babun zai bayanin faɗin Allah madaukakin sarki, wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida lilqital wallahu sami'un alim. Ka tuna ko ka ambaci idh gadawta, lokacin da kawai gari. Algudu shine azhabu awalan nahari, ko da kawayi gari kenan. Yaushe aka yaƙin kenan? Mun ce annabi ya fita ranar Juma'a ko da yamma, da safe kuma aka wayi gari annabi ya fara ya ringa ajiye masu position, wane da wane ku je waje kaza. Kun san yaƙin ba zubar gada ake ba. Ina fatan fahimta. Akwai maimana, akwai maisara, akwai wusta, akwai gasunan dai haka, gida biyar akan kasa sojojin yaƙi din. To annabi ya gari na cewa su wani su wani ku yi nan wajen, su wani su wani ku tsaya nan waje kaza, wani kai ne kwamandan yan ɓangaren dama, wani kai ne kwamandan yan ɓangaren hagu, wani kai ne dan tsakiya, wani ku ne yan gaba, yan baya kuma kai ne kuma. Dukkan aka ware dama za ce to wani shine shugaba. Ma'ana duk da yi waɗannan za ku ringa bi kuma. Ina fatan fahimta wani abun. Shine annabi ya ɗauki wasu kuma ya ɗora ina akan dutse. Tubawwi'ul mu'minina al maqa'id al qital, maqa'id al qital, kana zaunar da tubawwi shi a tanzilhum, kana aje mu'minai maqa'ida wuraren qital don yaƙi din. Wallahu saminu alim, Allah mai ji ne kuma sannan masani, yana jin abin da kake yi kuma yana sane da abin da kai kake din, kuma Allah zai sa maka hannu a cikin lamarin. Wa qauli jalla dhikru, da kuma faɗin Allah wanda ambatansa ya bunƙasa cewa wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki. Wa antumul a'launa, ku ne mafiya ɗaukaka, in kuntum mu'minina, ai ma dumtum mu'minina, matuƙar kuna na akan imaninku to ka ku damu, ka ku yi baƙin ciki, kada rauni ya kama ku. Malai suka ce wannan amsa ce ga wani hali da suka shiga a yaƙin. Bayan an gama yaƙin sai suka koma suna zargin kansu. Ina fatan fahimta. Ina wane, me wane kaza, to anya kaza ma shine Allah ce a wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni. Goban an ce a fito ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki kan abin da ku bace muku na nasara. Wa antumul alauna, wannan duk abin da aka yi da aka yi muku lasan, ku ne dai madaukaka, ku ne masu nasara a haka din ma. In kuntum ma dumtum mu'minina. In yamsaskum qarhun, idan wani miki ya same ku, qarh shine rauni, an fahimta ko? Asalin qar kurji mai ruwa, amma qar abin da ke nufi nan aljurhu.
Idan an maka rauni a cikin yaƙi, an maka raunuka, faqad massal qauma qarhum mithluhu. To su ma wa'annan jama'ar su Qurayshawa kenan, irin wannan raunin fa ya same su fa. To dai same su, sun fasa shiri su tunkare ku. Kun fahimta? In ya same ku yanzu an kashe mutum 70 cikin ku, an sassaro su, an ɗinke su kaman buhu haka akan ga ɗinke mutane fa mala. Wani rauni a an sare shi ya kai so 70, wani so 50, wani 30. Su Dr. Rufaida akan ga aikin operation. Ina fatan fahimta, ina fatan ka san na ga muku wato fassara abin ne. In an ce Dr. Rufaida ya ka ɗauka wata mai nectar ne, a likita ce a wancan lokacin. Kun fahimci wani abin ko? To duk abin da aka kalli wata likita ka ce ita irin ta ce waccan din, wataƙila ma nata ilimin ya fi zama accurate wataƙila akan na wannan ma. Ina fatan fahimta. To amma kullum sai muna ganin abin kama a mu koma baya ne, ba mu sani ba. Wallahi akwai shi a cikin mu. Da haka wannan wanda aka ji rauni din, akwai likitoci provided daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka gwada ɗaukan kula da magunguna a gare su. To in yamsaskum qarhun, idan rauni ya shafe ku, faqad massal qauma qarhun mithlu. Su ma kafiran ai irin wannan rauni ya same su, kun lallasa su, kun kashe mutum 70, an kwashe su da mene raunuka sun tafi garin su, wasu ma akan hanya suka mutu ba su karasa garin su ba. Allah shi wa tilkal ayyamu, kaga dai waɗannan ranaku, nudawiluha bainan nasi, muna musanye su ne tsakanin mutane, wa'annan mu ba su, wannan mu ba su yau. Ma'ana yaƙi nasara ne, wai ka ci nasara gobe ci nasara akan ka. Wali ya'lamu Allahu alladhina amanu, Allah ya haka ne kuma dai tantance wanda suka yi imani. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma ya haka dan ya ɗauki masu shahada a cikin ku. Allah na so ya girmama wasu su samu mutuwa irin ta shahada, shi sa Allah ya bari aka yi muku haka, amma ba don wai Allah bai san ku ba, ba don kuma ya kasa taimakon ku ba. Wallahu la yuhibbu zalimina, ku sani Allah Maɗaukakin sarki baya son azzalimai. Ina fata kun fahimta. Wannan shine abin da Abu Sufyan ya gawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙi, kamar za mu zo mu ji. Ya zo da aka gama yaƙi, zo tambaya a sama Muhammadun, a sama Abubakarin, a sama Umar, ya ce amma haula faqad qadaw. Ina fatan fahimta. Sai ya ce alharbu sijalun ayyawmun biyawmun Badar tarawna musla, ya ce ai yaƙi dama ɗiban guga ne, yau ka cin nasara gobe an nasara a kanka. To haka Abu Sufyan ya ji daɗi ya kuma yana wani abin. Abu Sufyan yana ganin sun ci nasara, Allah da Allah ga jarabawa shi da ya taimake shi, Allah zai sa mai musulunci. Shine da ya je wajen Hirakala, Hirakala sai ya tambaye shi kaifa wa hal qataltumu, ya ce na'am, wa kaifa qitalakum iyahu, sai ai alharbu yana sijalun na lalo minhu lalo minna, ai yaƙi tsakaninmu da shi ɗiban guga ne, watar ya ci nasara kuma watar mu ci nasara akan shi. Ya ɗauka wai za a ce haka ganin da annabin gaskiya ne, ai kullum ba haka abin yake ba. Sai mu al'ahira kala ce da shi mene ƙwarai kuwa wannan yana cewa abin nan na gaskiya ne, domin da ma haka annabawa suke, watan su ci nasara, watar a ci nasara akan su. Sai ga ashe nasara da muke ci akan su ma alama ce ta gaskiya annabtan shi kuma. Ina fatan fahimta. Duk da ya gawa da amsa sai ya kala sai mashi mene, ya ce wallahi in dai shi amsoshin da ka bar haka suke, to nan inda kafata take sai ya mallaka. Ai fa abin sai ya firgita shi, ya ce to malaku bani Asfar ya khafu Ibn Abi Kabsha, kamar da yake cewa yanzu sarkin tura kamar ka ce Trump yana jin tsoron wani shugaban wani abin da ya ce to lallai abin da akwai matsala. Tun daga ne ya fara jin tsoron Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fara ganin kuma lallai abin sai ya bayyana. To haka dama take nasara, ba dole wai dan kana da gaskiya kullum sai ka zama a sama ba. Allah zai iya jaraba ka, za a iya kama ka a daure, za a iya kaza, za a iya kaza, watan kuma za ka ci nasara. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sai yake cewa to wallahu la yuhibbu dhalimin. Sannan kuma Allah ya haka ne bari aka lasa ku dan a samu ku tantance masu imani da munafikai, sannan a samu masu shahada a cikin ku. Wali himahisallahu alladhina amanu, Allah haka ne dai ya tsarkake waɗanda suka yi imani daga zunubansu, wa yamhaqal kafirina, ya kashe kafirai ɗaya bayan ɗaya su kuma. Am hasibtum am tadkhulul jannata, shin tsammani kuke ku shiga aljanna ku mu'minai? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, ba tare da Allah ya bayyana da suke jihadi cikin ku ba, wa ya'lamu sabirina, ya bayyana da wanda suke haƙuri. Kun fahimta? Domin Allahu alimun bil ladina jahadu aw yujahiduna ko Wa huwa alimu bisabirina. Amma ilmu huna ma'anarsa shine cewa dan Allah ya bayyana kuma ku gani. Ina fatan fahimta. Ai kuna tsammanin ku shiga aljanna ba tare da wannan jarabawa ba, ai ba zai haka ba. Dole sai an ɗanɗana azaba kuma. Laqad kuntum tamannal mauta, to ai da kun kasance kuna burin mutuwa, min qabli an talqaw, kafin ku haɗu da shi. Ko buri kuke Allah kawo tarar da a yi jihadi, a kawo ranar Allah za a maimaita, za a fafata. To fa qarra aitumuhu, ita mutuwa ga ta kun ganta, wa antum tanzuruna, idan ku biyu kuna kallanta. Wa qawluhu, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ya gazgata muku alƙawarin da ya muku, shine cewa za ku ci nasara. Allah bai ƙarya ba, Allah da ya ce za ci nasara, an ci nasara. Ittahsunahum, lokacin da kuke gididdibe su, ai taqtulunahum wa tasta'siluna, sai ce ai tasta'silunahum qatlan. Yin wannan fasara ce Imam Bukhari, ba a cikin aya yake ba. Tasta'silunahum qatlan, lokacin da kuke tumbuke su ta hanyar kakkashe su, bi iznihi, da izinin Allah madaukakin sarki. Wannan Allah ya gaskata muku farko, domin a farkon yaƙin da aka je, ayin za ku tuna da aka tafi yaƙin da aka fara farko, to sabai Allah ba su nasara, sun ringa zubar da kafarai, an fara zubar da kafarai, duk yawan su ɗin nan suka ruga a guje, suka rintuma a guje, sun zo da mata, wai saboda matan zama musu kariya ga gudu. Manta da matan nasu suka ruga a guje kawai. Wuya kenan malam. Kuma an fahimci wani abun ko? To Allah ya muku gaskiya na alƙawarinsa, ittahsunahum bi, lokacin kuke yin kakkashe su da izinsa, hatta idza fashiltum wa tanaza'tum, sai da kuka yi rauni. Alfashil huna ad-da'fu wal jubun, an fahimta ko? Sai da kuka yi rauni, wa tanaza'tum, kuka yi ja'in jafil amri game da al'amarin, sai zama wannan tanaza'atun kenan tun farkon fitowa wannan abin ya faru kenan, ko kuma tanaza'atun nan game da wancan mutane da ke kan dutse wanda suka ja in ja, wanda annabi aje dan wasu ce kaza da kaza, shi kamar da yana cewa ku tsaya, wasu na cewa ai ga abin da annabi yake nufi, su kuma suka sauka. Wa asaitum, kuka saba, min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, bayan kuma Allah na muku abin da kuke so, shine mene? Nasara din. Minkum man yuridu dunya, Allah ya ce cikin ku akwai wanda duniya suke nema. Me ma'anar duniya suke nema? Ganima. Ina fatan fahimta. Shine da Allah ya ce min ba'di ma asaitum, ba'd wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kuka saba bayan Allah yana muku abin da kuke so. Wancan da ke kan dutse da aka zo ana fafatawa, annabi cewa kar ku sako ko me kuga ya faru. Da suka an fara yaƙin, an facin nasara, kafirai suna guduwa, ga ganima ana tarawa, to shikenan sai suka ce bari sako. Annabi kuma ya ce kan sako. Yan mutum ba su ci uku ba suka tsaya. Shugaban ya ce a ga abin da ce, suka ce ai ganima ga ta, bari mun je ɗiba. Saboda a cikin ganima wajen ɗiba in ka samu salbu, kafirai na gudu ka cizge wani abu nashi, to zai zama cin rabanka ne. Kun fahimta? To wannan shine minkum man yuridu duniya, cikin ku akwai wanda duniya suke hari, suna son samu duniya. Wa minkum man yuridu al-akhirah, cikin ku akwai wanda kuma lahira zalla suke nema kawai. Haka aka hada cikin wannan yaƙi din. Kun fahimta? To in sai ka ce cikin sabai ake samun masu son duniya, na'am, kaga shi Allah ma ya faɗa. To amma wannan zai sa a zage su ko ya zuba musu da mutunci da addini ko da sai ka kalli ƙarshen ai mai Allah zai faɗa. Domin har yau in shi'a suna ɗaukar wani cewa ai sabai sun gudu yaƙin Badar kaza da kaza, to su ma ai ɗan adam ne fa. Ina fatan fahimta. Shi ne ka Allah ya yi abu malam da Allah ya tashi saka wa sahabbai, sai gashi ya faru a nan lokacin Abacha. Ina fatan fahimta. Eh, lokacin Abacha sai gashi ya faru. Sun je suna waƙa fa, tun biyo titin can, ba mu kaman, ba mu kaman a Zakzaky, ba mu kaman mu je Abuja mu kamo Sani Abacha, awa ɗaya, awa ɗayan ba ta yi yawa. Ashe ko Abacha zai turo sojojin. Ina ba ta fahimta. Abacha malam da aka zuwa ta kawai shi ne zaka malam ya ɗauki ya cire takalman shi, sai ha Ustaz za gure ce insha Allah. Cikin rake malam suka ɓarɓarwa malam da malam wani ma sai a rihi hijabin wata mata dan ya ɓace. Haka da goma haka ba, haka aka yi da su a nan markaz salafiya. Ina fatan fahimta. Da aka ritsa su a markaz salafiya malam, ogan da ya jawo faɗan shine Abu Huraira, sai ɗauki hijabin wata sai sa sai ya ɓoye sai ya gudu. Ina fatan fahimta. To nan da aka zo da suka da Burtai, me ya faru?
Ba so ka aiwa suka yi kaga mutum shiga ɗakin wari, ɗakin kashi ya ɓoyewa a ciki. Ina fata an fahimta. To kaga ashe gudu a wajen yaƙi wani abu ne na haka na iya faruwa, amma me manufarka na yaƙin, akan me kake yaƙin, shine magana. Ina fatan fahimta. Kai yanzu babu nasi da ya ce ya yafe maka in ma gaskiya, to amma ka ji abin da Allah ke cewa. Shine Allah ce minkum man yuridu dunya minkum man yuridu akhirah. Cikin ku akwai masu nufin duniya, shine tara ganima. Cikin ku akwai masu nufin ta kiyama, wanda suka tabbata a inda annabi ya ce da su. Wa summa sarfakum anhum liyabtalikum. To sannan sai da kuka yi wannan abin ne Allah ya kautar da ku daga kisa da kuke masu, suka dawo suna azabtar da ku. Liyabtalikum kuma Allah ce hakan ma ne yayi ne dan ya jarabce ku. Kun fahimta ko? Sai Allah ce walaqad afa ankum. Shikenan ko? Walaqad afa ankum, Allah ce to lalle Allah ya yafe muku. To shi me allazi yuridu al-akhirah, laifin me da yafe mashi? Allah sa kun gane. Wanda lahira Allah ce abi kasa su ko? Mai yuridu duniya wa mai yuridu akhirah. Waye mai laifi a cikin su, mai neman lahira ko mai neman duniya? To wa aka ce an yafewa? Mai neman duniya din. Walaqad afa ankum, Allah ce ya yafe muku. Amma yin saboda zindiƙanci wanda zo ɗauko wannan, yana ɗauko wannan tarihi din. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah ce walaqad afa ankum, Allah ya yafe muku. Sai kuma Allah ce wallahu zu fadlin alal mu'minina. Allah dama ma'abucin falala ne ga mu'minai, wanda ya ƙara masa wata daraja ne a wajen in kana da hankali. Don me yake cewa kenan? Wa'annan mutanen mu'minai ne kenan, shaida ya bar akan mene? Akan imaninsu. Wallahu zu fadlin alal mu'min, duk da mun kuma duniya da kaza da fato, Allah da ce shi mai falala akan mu'minai. Zuwa inda Allah ce wala wa qawli da Allah ke cewa wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, kada ka tsammaci waɗanda aka kashe a wajen ɗaga addinin Allah matattu ne. Duk fa akan Uhud ake ɗin nan. Waɗannan mutum 70 da aka cikin musulmai, annabi ya ce Allah yake cewa to kakka tsamman cewa wai waɗannan matattu ne shikenan sun mutu, bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna, suna nan dare a wajen ubangijinsa ana azarta su ma. Farihina ma mene bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki da abin da Allah ba su na falala. Allah samu dace. To wannan ayoyi su ne malam ya buɗe mana wannan tarihi na yaƙin Uhud a cikin sa. To malam Ibn Hajar a daidai nan ma kawai sai da ya tsaye wasu fa'idoji za mu karanta. Ya ce qala ulama'u, malamai suka ce. To kaji fa Ibn Hajar yana cewa wasu malamai sun ce, kai kuma ɗan cakurici ci, ai ka ga kamar ka san matsayinka ko? Allah dai samu dace. Yace qala ulama, malamai sun ce wa kana fi qissat Uhud wa ma usiba bihi almuslimuna fiha min fawaid. Yace a cikin qissar Uhud ɗin nan da abin da ya shafi musulmai akwai fa'idoji masu yawa, wal hikam ar-rabbaniya, da hikimomi na Ubangiji ashawu azima, akwai abubuwa masu yawa a ciki. Na farko ce minha, daga cikin fa'idodin da mu ƙara shi a yaƙin Uhud, ta'ariful muslimina su a aqibatul ma'asiya. Shi da abu na farko shine sanar da musulmai mummunan sakamako na saɓawa Allah, wa shu'murtikabin nahai, da shu'umci da ke da sa aukawa hani da ya zo daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace lamma waqa lima waqa min tarkin rumati mawqifahum, saboda abin da ya faru na barin da masu harbi suke na wurin da annabi aje su, alladhi amarahum rasul sallallahu alaihi, wanda manzo Allah umarce su Allah ya burahu min cewa kada su bar wajen. To wannan kuma kakwanta shine asalin abin da ya jawo mene aka ci nasara akan musulmi akan wannan a wannan lokaci din. Ku ji wanda malai farje su'ul aqibati al ma'asiya, mummunan sakamakon da saban Allah madaukakin suke haifarwa, wa shu'mur tikabin nahi, da shu'umci na faɗa abin da Allah ya haramta ko Allah annabi ya haramta. Wannan yana ga cin abin da ke damu mutane. Lalle duk inda ma'asiya take, duk inda saba manzo Allah ke, to akwai matsala a wajen. Alal mujtama ko kuma alal fard, a jama'a gaba ɗaya in akwai saban Allah da saba manzo Allah akwai mene? Akwai shumci, akwai sul aqiba. Idan kai ne kai ma kake, to akwai shumci, akwai sul aqiba. Za ga cewa mutum yana fama da matsala. Shi yasa za ku ga duk waɗanda suke so su ga bayan mu musulmi, abin da suke shine su Wani lacca da malai soyi Allah bai bashi ƙwaya ba, sunanta In Kun San Wata Ba Ku San Wata Ba. Shine da suka ga cewa combat da musulmi, fito na fito yana ƙara musulmi imani ne. To shine sai aka fito, ake fito da hanyoyin salamtar da mu, salamtarwa. Kana musulmin amma kana ta salamcewa, kana salamcewa, har saɓan Allah ya zama saɓo a jinka. To wannan zai haifar da su samu iko a kanmu. Ina fatan fahimta. Kullun za a yi ta shan wahala. Ina fatan fahimta wani abun. To amma in akwai riko da addinin gamgam, to shi kuma Allah ya ƙaurar nasara. Da haka mu kiyaye. Kai ma in ƙarshen ta wani saɓon Allah da kake yana ne hana ka kwanciyar hankali. Kamar yadda ake faɗa malam, zaka dukkan masu saɓon Allah galiba ɗinsu wani kamar saɓon Allah ya zama nakiya mai zaƙi a wajensu, sai ga mutum ko bacci shi kaɗai ba iya yi. Wani sai ya kanshi allura, wani sai ya sha ƙwaya, wani za ka shi a gidan kulab ko gan shi gidan filin ƙwallon wajen kallon damba ko kuma gan shi a sinima ko a ne ko ba ko kwanci hankali ke shi, wai yana zuwa ne dai ya samu peace of mind. Ya manta bai san abin da ke damun shi. Kullun saban da yake na ƙara dilmiya cikin matsaloli ne. Da zai tuba ya dawo hanyar Allah, sai kaga Allah ya kwaramye mai damuwar matsalolinsa. Da yawa wanda ke cikin matsaloli, kaga mutum ya yi kanshi kisan gilla, wallahi irin matsaloli saban Allah ne. Ina fatan fahimta. A society yanzu duk sanda aka tashi ana magana to matsaloli sun yawa, tattalin arziki yayi karanci, wane ne kaza kaza, ba a cewa to a zo a gyara. Shi yasa na sha faɗa a wajen wa'azoji daban-daban cewa ina ganin wauta da ake waɗanda ake cewa manyan arewa, idan har za a tattauna matsalolin arewa, sai ka ga wai wasu 'yan boko ne da tsofaffin 'yan siyasa, tsofaffin gwamnoni, tsofaffin ministoci, masu cikin gwamnoni da ministoci da su wane ne, wai su ne Arewa Consultative Forum, su ne masu kula da matsalolinmu na arewa. Amma a lokacin ina shek wane, ina shek wane, ina shek, ina malam wane, ina malam wane, wanda zo a tattauna matsalolin? Wai su tunda ba 'yan boko ba ne, ko ba ka ko da ma kai boko man ka shahara da malinta, gan ka ba dan boko ba, wai ba ka da relevancy na a kira ka wannan taron. Sai a zo da haka sai ka ga hanyar da za a bi tsaf a gyara matsalar. Ina fatan ba ga an kama wata magana ta surutu, in aka gama surutun kuma aka tashi kenan. Ka je ka zo duk abin da ake ba sa zama ne. To me zaman ya taɓa haifarwa? Zaman da ake na Arewa Consultative Forum da kaza da kaza, me haifar na canji a yankin arewa din? Ni dai ban gani ba, ban sani ko idona bai gani ba, me ku kun gani ko su sun san abin da suka yi, amma ni dai ban gani ba abin da su suka tsinana a yankin wajen. Amma me yasa ba za a gaito malaman al'umma wanda al'umman nan malaman suke gani da kima? In kai tsohon gwamna ka zo ka za kai magana mutane, Allah ya sa su tashi ma. Ina ba haka ne ko ba haka ba? In ka zo minista ka zo ka mutane duk watsa za su yi. Amma malami ko ustazu ya ce jama'a assalamu alaikum, ustazu sai sun sun ji me zai faɗa musu. Balatana malamin da al'umma suka yi da matsayin shi, shi malamin su ne, shi uba ne. Me yasa ba za a zauna a gaice su ba? A ce algaba ta malam, mun jarba namu na boko da ilimin mu na kaza da kaza, mun ɗauko malaman da suke da sociology, mun ɗauko yan philosophy da yan psychology, duk an haɗu ba mu gane hanya ba. Malam mai mafita? Kaga malaman ba su ba ku mafitar da in kun bi za a gyara matsalar ba. Ina fatan fahimta. To daga cikin abin da ke shi ma shu'unci a cikin rayuwar musulmi ya zama masu matsala alaƙaƙai shine idan saɓan Allah ya zama yana certificate, ya zama an sake shi saki wawai. Ina fatan fahimta. Musulmi suna da magar matsalolin gaba ɗaya, su malamai sun sani. Al-kulliyatu kulliyatu ad-daruriyatul khams sun san su, sun san ake bi a magance, sai ake kuma a developing ɗinsu. Allah sa mu dace. To fa'ida ɗaya kan makaranta, lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan sai in Allah kai mu mako na gaba. Abin da muka yi dai Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatunmu duniya da kiyama, ka sa mu gama lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.